Sun haukace. Jiragen yaƙin ƙasar American F-13 da F-15 da kuma manya-manyan jiragen ƙasar American na yaƙi wanda suka zo suka jibga shi a ƙasar Yahudu, a yanzu haka a sararin samaniyar Iran sauke shi ake yadda kuka san shanu. Iya defense aiki yake, sai dai ku ga pak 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 pak. Duk wani makami da za su harbo shi, wallahi sauke shi ake yi, babu wanda ya shiga. Ashe harin ɗazuma a cikin gida ne, ba a waje ba ne. Mu mun riga mun yarda da ƙasar mu, mun yarda da cewa Jamhuriyar Musulunci ba dai daga wani guri ba, sai dai daga cikin gida. Mu mun yi mamakin yadda muka ga ruwan hare-hare, na rantse da girman Allah mun yi mamakin wannan. To dan Allah yanzu cikin daren nan ku je ku duba F-15 da F-13 da duk wani makami da ƙasar America take tunanin ta ba ƙasar mamaya, to a yanzu haka zubar da shi ake, babu jiragen da ba a zubarwa. Allah ya kai mu safe ku ga irin kwanso-kwanson jiragen saman da aka lalata. A yanzu magana nake muku. Kuma Jamhuriyar Musulunci ba ta yi amfani da jirgin sama ko ɗaya ba. Iya missile ɗin tana da hatsibiban jiragen da ya linka na ƙasar America ba ta ɗauko shi ba. Tana da makamin da ya zarce na ƙasar America, ba ta ɗauko shi ba. Iya ruwan missile ne, wannan duniyar missile ce ita, iya shi kaɗai aka rikitar da su a yanzu haka. Kuma gashi an ja gefe an ja dinga, an ja gefe an ja dinga, ana tunanin cewa wace ƙasa ce za ta ƙara. Ba za ma su iya ba. Ko da babu ƙasashen da suka zama jigo suke jiran ko ta kwana sannan su taimakawa Iran, babu, ba za ma su iya kawowa ba. Sannan kuma Jamhuriyar Musulunci yanzu ba iya base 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 waɗanda aka yi amfani aka yi musu hari ba ta shi take ba, so take da gama da ƙasar Yahudun. Yanzu ne ƴan uwanmu na Falastin za su samu lafiya. Yanzu ne wannan mugayen harin da ake kai musu ya riga ya ƙare. Daga yanzu ne an yi ta ta ƙare, an yi ta ta ƙare. Daga yanzu ne duk wasu hare-hare da kuke gani ana yi Falastin daga yanzu ya ƙare. Daga yanzu ne kuma mutane za su fara tattaki daga ƙasashen Larabawa, ƙasashen Afirka, a duniya ana zuwa can ana haɗuwa. Daga yanzu ne, daga yanzu ne za ka yi musuluncinka a cikin izza. Daga yanzu ne wa'annan munafukan ƙasashen Larabawan za su fara samun tirjiya a gun talakawansu da suke mugun mugun tsoron suka maida su allolinsu. Daga yanzu ne za su fara samun tajara kai. Daga yanzu ne duk wani musulmi zai zama a cikin izza, ya zama a cikin kima, saboda Jamhuriyar Musulunci ta ce ba wai ta fara yaƙin nan ba ne dan ta yi irin na da. Kawai ya riga ya ba da cewa kawai a shafe ƙasar gabaki ɗaya, a shafe ta kawai, ba ma maganar ta. Idan aka ce babu ƙasar Yahudu, al'ummarmu na Gaza sun samu zaman lafiya, sun samu zaman lafiya daga yanzu ne. Alhamdulillah jama'a, alhamdulillah jama'a. Wallahi ba ƙarfin Iran ba ne, wallahi ƙarfin addu'o'inku ne. Shi yasa a kullum muke ce muku ku ci gaba da addu'a, ku ci gaba da addu'a. Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai abu ta kansu. Mun yi baƙin ciki, amma kuma mun yi farin cikin da muka daɗe ba mai irinsa ba. Har yanzu dai kaya sauka yake yi. Har yanzu ɓeraye wanda suka shiga cikin ramuka suna nan yawo suke, babu gurin ɓuya, babu gurin ɓuya. Wai ba Yahude ne yake kiran Allah, yake kiran a kawo masa ɗauki. Babu gurin ɓuya, babu inda aka je aka yi, saboda missile ɗin Iran ɗin shi a cikin ƙasar ma ɓanna ake yi. Ga kuma amfani da aka yi gabaki ɗaya aka rikita tsarin ƙasar gabaki ɗaya, an sace bayananta. Wallahi da Netanyahu ya tsaya, da a yanzu babu shi, da a yanzu ya mutu. Dama mu Netanyahu wannan fuska muka ɗauke shi. Kuma a yanzu Jamhuriyar Musulunci ta ce fa jini da jini, rai da rai, ba wani magana cewa wai ku kashe mana babba mu je mu samu bari ɗinku mu kashe wane mu lalata muku. Ta ce ba maganar wannan, babba ko kashe mana babba za mu kashe muku. Har yanzu ba wa martanin kashe shugaban sojin Iran fa ba a yi shi ba. Shugaban Jamhuriyar Musulunci ta ce jini da jini, duk inda suka shiga a duniyar nan sai sun kashe su, sai sun kai musu hari duk inda suka shiga. Kuma a yanzu ana nan ana tagging ɗinsu, ana assassinating ɗinsu, ana ganin inda suka je da inda suke guduwa da inda suke ɓoye. A yanzu tsakanin cikin kwana 3 nan sai kun ga ko Netanyahu ko shugaban sojojin tsaron su ko kuma wasu abu shi ma babu su, kamar yadda suka yi wa na Jamhuriyar Musulunci, jini da jini kawai. Alhamdulillah. Wato jama'a, na zo da masoyana ne waɗanda suke bibiya, waɗanda suke kishin addinin Musulunci kuma suke son duniyar Musulunci ta zauna lafiya kuma ta haɗa kai. Kamar yadda na umarci masoya akan cewa a yi sadaka, a yi walima a gurare daban-daban a wancan kai harin da ƙasar Yahudu ta kai, Jamhuriyar Musulunci ta tattare, ko ɗaya bai shiga ba. To da Allah a wannan karan ma, ‘yan uwanmu musulmai, ku yi sadaka kuma ku yi walima kuma ku ci gaba da addu'a. Wannan sadakar da walimar ba akan komai muke buƙata ba, dan Allah ya ƙara ƙara ƙasar Iran, kuma dan Allah ya ƙara ɗaura ta a duniyar Musulunci, kuma dan Allah ya bata kariya. Saboda muna kira da duk inda masoya suke, dan Allah maza da mata, Maza da mata musulmai, in a cikin gida kike, in waina zaki, in fanke zaki, in yara zaki tara, in makarantar ƙofar gidanku za ku je ku ɗan yi sadaka, duk ku je ku yi. In kai babban attajiri ne, in sadaka za ka yi, in ta kuɗi za ka yi, in rago za ka yanka, in raƙumi, iya adadin ƙarfinka, in tattabara za ka yanka kai, in ƙosai za ka soya kai, in mai ƙosai ka je ka samu za ta wuce ka bata. Dan girman Allah, wannan sadaka ce kuma hadiya ce abin da farin cikin da ya same mu, da kuma Allah ya ƙara kare wannan ƙasar. Saboda wallahi da kun san irin tsafe-tsafen da suke yi akan Jamhuriyar Musulunci, da kun san irin asirce-asircen su na shan jini da suke, saboda duk duniya, duk wanda yake ganin ƙasashen Larabawan nan, duk wanda yake ganin shugabanninmu na duniya a yanzu masu bin ƙasashen Turawan nan, ya tabbatar da cewa matsafa ne kuma 'yan jini ne. Ba sa iya rayuwa sai da jinin mutum, ba sa iya rayuwa. Kuma iyayen gidansu su ne ƙasar Yahudu. Duk wanda kuke gani, sufursatin da kuke gani a duniyar nan, ƙasar Yahudu, Illuminati, to ƙasar Yahudu ita ce oga. Duk wani shugaba wanda yake buƙatar ya yi nasara, a ji tsoronsa, ya ci riba, to ba fa da Allah yake dogaro ba. In dai da su yake dogaro, to su kuma 'yan jini ne. To ya kamata mu kuma mu koma ga Allah, mu je mu yi sadaka da irin shan jinin da suke, saboda su jinin mutane suke sha. Mu ma ya kamata a ce mu yi tawassali da addu'o'i da yanka da komai domin Allah ya kare tsare ta. Wallahi irin asarce-asarcen da suka yi da irin tsafe-tsafen da suka yi a yau ɗin nan, ba maganar Jamhuriyar Musulunci, sai dai wata, sai dai wata ba ita ba. Kuma da sun san cewa abin da suka yi, Jamhuriyar Musulunci za ta tashi ta mai da martani fiye da nasu, wallahi da ba za su kai ba. Wallahi bokayensu da aljanunsu sun gama ba su sa'a, sun gama ba su komai, abin da ya zo musu a juye. Saboda haka jama'a, dan girman Allah, yan uwa musulmai, duk inda kake, ko waina ko kuɗi ko sadaka ko walima ko 'ya'yan gidanka, kai ko matanka ce, ko matanka ne dai, yau su ji daɗinka, yau su ji daɗinka. Kamar yadda na ba ku saƙo a wancan kara, duk da dai wannan wanda aka rufe min account ɗina, ana ina gamawa aka rufe min shi, to wannan account ɗin da ma ina tunanin cewa za a rufe shi. Dan Allah yan uwa musulmai, a yi sadaka, a yi yanka, a yi kyauta, a yi farin ciki, a yi fati, a yi walima, kai a yi ihu ma, duk abin da za a yi, na sa hale kowa. Wai jama'a, kun san irin murnan da Yamanai mutanen Allah suke yi a yanzu haka? Duk wani sign board, duk wani airport ko duk wani filin ƙwallo da yake ƙasar Yahudu fa a yanzu, duk wannan shashar, ko kuma in ce wannan tibin na filin ƙwallo mai nuna 'yan wasa fa a yanzu kawai an buɗe, 'yan ƙasa sun riga sun cika shi, ana nuno irin azabar wutar da take sauka a ƙasar Yahudu, kuna kallo. Wannan fa ita ce ƙasar Yemen. Duk wani abin da kuke ganin cewa wannan filin ƙwallo ne, silima ne, wajen waye ne, gidaje ne, kan layi ne, kai daidai da signboard na bakin titi, duka ba abin da ake nunawa illa iyaka wannan ruwan wutan da wannan jahannama da take sauka a ƙasar Yahudu. Ita ce kaɗai suke nunawa, suna murna, suna farin ciki. A yau Allah kaɗai ya san irin al'ummar Yamanawa, irin kwanan farin cikin da za su yi a yanzu haka. Duk inda kuka sani mutane ne suke shiga cikin stadium a cika shi, silima a cika shi, sa ƙofar gida a cika shi, kan titi a cika shi, kawai ana nuno yanda Iran take yi wa ƙasar Yahudu azaba. Kuma fa wannan harin daga Yemen din sai Iran su ne kaɗai suka kai wannan harin. Har yanzu Lebanon bata kai ba, kuma ita ma za ta fara kai nata, ita ma za ta fara kai nata jama'a. To dan girman Allah, mu ma mu nuna kishin mu, mu nuna kishin mu duk inda muke, mu tabbatar da cewa mun yi nasara kamar yadda suke yi mana idan suka kai wa ƴan uwanmu, ga suka kai wa ƴan uwanmu hari na Gaza. Mu nuna dan girman Allah jama'a, kar a ba mu kunya, a ci gaba da addu'a. Jama'a, a fito a nuna, a fito a nuna fa. Dan a yanzu haka Labanan ma, al'ummar Labanan su ma dubun dubatan jama'a su ne suka fito bakin titi suna murna a Labanan. Akwai ƙasashe daban-daban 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 waɗanda suka fito. Pakistan ma sun fito, 'yan Pakistan ma sun fito suna walima, suna murna, suna abubuwa a cikin ƙasa saboda abin da ya faru. Barantana kuma sauran ƙasashenmu na musulmai, duk wasu ƙasashen musulmai masu son zaman lafiya, masu son a haɗa kai, ba munafukan musulmai ba, wallahi ba wanda ba su fito ba. To dan girman Allah a fito rally, dan girman Allah a nuna murna, dan girman Allah a nuna farin ciki. Kana nuna murna a ƙwallo, kana nuna murna a aihuwa, kana nuna murna a wani abin da ya faru da kai. Barantana kuma a yau ƙasar da ko ba ka yi wa Allah, ko da ba ka son ƙasar Iran da ka tabbatar da cewa ba ka son ƙasar Yahudu. Yau ƙasar Yahudu, ko dan abin da take yi wa al'ummar Gaza, yau kaga abin da ake mata, ya kamata ka nuna farin ciki. To ga sanan dai sun fito ga baki ɗaya, muna kira ga kowa shi ma.